Ƙasar na Operation Forest Sanity suka ce sun kwato wasu fararen hula, sun ceto wasu fararen hula tara da 'yan fashin daji suka yi garkuwa da su a ƙauyen Kaso da ke yankin Cikun a jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce sojojin sun fatattaki 'yan bindigar da suka gudu suka bar wuraren da suke ɓoye. To dangane da wannan batu na tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan, wanda ya min ƙarin bayani.
To abin da ya faru shine akwai dajin Kaso da ke tsakanin ƙaramar hukumar Cikun da Kajuru. To a wannan dajin sojan ƙasa na musamman suka yi karo da su 'yan fashin daji, suka shawo kansu, suka ci karfinsu, su 'yan fashin dajin kuma suka ranta na kare zuwa can cikin jeji. To da sojojin suka isa wani ɓangare na cikin dajin, sai suka tarar da mutum tara wadda an daɗe da aka yi garkuwa da su a nan kusa da wannan dam ɗin na Gurara da ke ƙaramar hukumar Kaciya, maza bakwai da kuma mata biyu. Nan take suka kuɓutar da su. Yanzu ɗin da muke wannan maganar, su mutum tara ɗin ana nan ana duba lafiyar su gabanin mika su ga iyalansu.
An yi asarar rai ne koko jikkata haka lokacin wannan artabu?
Ba mu samu nasarar murkushe su 'yan fashin daji ɗin ba, amma dai nasara wadda aka samu shine an fi ƙarfinsu, sun kuma gudu. Har wa yau kuma su wa'annan mutanen ma idan ka gansu za ka fahimci cewa sun tagayyara ko kuma mu ce sun galabaita. Ba za mu iya sanin cewa ko su daga ɓangaren su 'yan fashin daji ɗin ba, ba mamaki sun samu raunuka hakan nan.
To ka yi maganar halin da aka samu mutanen nan na tagayyara, kamar wace irin tagayyara suka yi, a wani hali kuka same su?
To na farko, tunda dai ba gida ake ba, zama ne wanda ake a cikin daji hakan nan, kuma hali na abinci isasshe da kuma yanayi da yanayi hakan ai kagan ba yanayi ne ingantacciya ba hakan nan, kuma za a ga mutane suna neman taimako na magani na lalle lalle a duba lafiyar su. Za ka fahimci cewa sun daɗe suna cikin wannan halin da aka iske su. To ana nan dai likitoci ana nan ana duba lafiyar su.
Yanzu watakila idan akwai wasu daga cikin 'yan uwan mutanen nan da aka kuɓutar da suke sauraron mu, za su fara ɗoki da tunanin yaushe 'yan uwansu za su dawo gare su, kamar zuwa yaushe kuke sa ran za ku miƙa su?
Da zaran likitoci suka gama duba lafiyansu, insha Allahu za a mika su. Kuma ai kagan ai mun wallafa hotunan wa'annan mutanen, kuma ana ta buga waya ana godiya, ana son barka, mutane na nuna farin cikin su. So insha Allahu nan ba da daɗewa, da zaran dai likitoci suka tabbatar cewa yanayin da suka samu kansu ba wani abu bane wadda zai iya zama masu da babban haɗari, insha Allah za a mika su ga 'yan uwansu.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna kenan, Samuel Aruwan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.